Yadda ake saduwa da mace mai ciki. Kafin mu shiga daga ciki, ‘yan uwa, muna roƙonku, idan kai sabo ne a wannan tasha, ka danna subscribe. Idan kuma kai ba sabo ba ne, sa'annan baka danna subscribe ba, muna roƙonku ku danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Yadda ake saduwa da mace mai ciki. Tambaya: wata malama take tambaya akan cewa, "Malam, nakan ji wasu mutane na faɗar cewa baya halatta idan matar mutum tana da juna biyu ya yi jima'i da ita har sai ta haihu. Maye gaskiyar maganar?" To uwa, kamar yadda kuka sani, wannan tasha tasha ce wacce ke koyar da sirrin jima'i. Don haka ga duk mai son sirrin jima'i sai ya danna subscribe a wannan tasha domin mu dinga kawo muku sababbi fitattu bidiyoyi na koyar da sirrin jima'i. Sannan amsan da za mu bayar a nan ita ce, to uwa, ya halatta a sadu da mace a lokacin da take da ciki. Saboda faɗin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, "Duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, to ko da ya shayar da ruwansa ga shukar Duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, to kada ya shayar da ruwansa ga shukar waninsa." Abu Dawud 1847. Wannan hadisi ya nuna cewa ciki yana ƙara ƙarfi duk lokacin da ake saduwa, saboda Annabin, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kamanta shi da shuka. Ita kuma shuka tana ƙara girma idan aka bata ruwa. Masana likitanci suna cewa ba a so miji ya dinga hawa kan matarsa lokacin da take da ciki. Zai fi kyau ta dinga yin goho yayin da za su sadu, ko kuma ya sadu da ita ta gefe, saboda kwanciya a kanta yana iya wahalar da yaron. Sannan yawancin mata ba su cika son yawan saduwa ba idan cikinsu ya girma. Wasu likitocin suna ba da shawara cewa a karanta saduwa a waɗannan lokutan. Allah ne masani. Wannan dai shine. ‘Yan uwa, muna roƙonku, ga duk wanda bai yi subscribe ba ya danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin sirrin jima'i. Sai ku kasance da Hausa Online.